Ruɗin Duniya, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a lokacin ne motar Malik ta shigo gidan. Bayan ya yi fakin suka fito shi da Nawwara, sun yi kyau matuƙa cikin shaddar da suka yi anko kalan maroon. Ko da magani ka san ma kuɗi ya huta ya zauna musu, don ma har wani ƙiba suka yi. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura tun da dai mun dawo. Tun tafiyarsu yawon honeymoon suka ƙi dawowa, a can suka yi azumi da ƙaramar sallah duka. Sai da Abban Malik ya nuna musu ɓacin ransa ya ce maza maza su dawo kafin ya taho inda suke ya saba musu. Sannan ne ma suka dawo. Yanzu kwanansu 2 da zuwa garin Kano, shine ma suka zo gaishe da Jamima, tunda dai a matsayin ƙanwar momin su Malik take. Ita ma sai da ta yi musu mita ta ce wallahi idan ma basu zo ba za su ga fushinta, tunda dai sun manta da ita. Suna shiga falon Jamima ta tarbe su, don ma tana zaune a falo tana jiran shigowarsu. Rungume juna suka yi da Nawwara tana cewa sai yau Allah ya yi zanga idanuwanki Nawwara. Kika biye wa Abdul kwata-kwata ma ba kwa ƙaunar zuwa wurina, ko me ma na yi muku oho, tun auren ku fa ba ku zo nan ba. Dariya Nawwara ta yi da cewa ki haƙuri anti, wallahi muna ta sa ranar zuwa Allah bai yi ba ne, bayan ma mun dawo kuma ayyuka sun yi yawa. Abba ya tsare mu ya ce babu inda za mu matsa sai ma mun gama aikin ofis. To sai da ma sallan ya zo ne ma muka ɗan ma samu damar fita muna zagaye dangi. Ai yayi min daidai tunda dai alama ya nuna ma babu ma mai hankali a cikin ku. Daga zuwa hutu kun je kun shantake a can, ke kuma kwata-kwata ma kika biye musu ma kika kidawa. Ta yi maganar tana jawo kunnen Malik da ya zauna a gefenta. Shagube fuska ya kamar ma zai yi mata kuka ya ce kai anti, don Allah karki matse min kunne. Please ki sakar min kunne. Ba zan saki ba har ma sai ka faɗa min ma dalilin da ya sa ma ba ka son zuwa gidana. Wato kuna ma garin ma dan ma mun yi waya ma da momi ma momin ka ma ba zan sani ba, da ba dan mun yi waya ba ko so kuka yi ku tafi ban san ma da zuwan ku ba ko. Wallahi anti a'a, ya za a yi mu zo ma ba mu zo nan mun ganki ba, Allah za mu zo. Nawwara na dariya ta ce au, ai antikar ma ke da daɗin baki ne yake miki, tun farko sai da na ce mishi ma mu zo mu gaishe ki face, but ya ce a'a, kuma ni na san dole ma zai ce ya ma manta mu tafi ba mu zo ba, shi yasa ma tun farko ma na ce ma mu fara zuwa kamun nan. Oh, ka ji gaskiya ta bayyana kenan. Ai kuwa zan yi punishment ɗinka. A nan za ku ƙarisa kwanakinku har ma ku koma Abuja. Zan kira mai martaba in faɗa masa. Murmushi Malik ɗin yayi tare da faɗin da girman kujeranki anti. Tuba nake amma sai ya kalli Nawwara ya harare ta zai yi magana. Jamima ta hana sa da cewa kar ma ka ce komai kama daina hararanta. Gaskiya dai ta faɗa min kuma ma na gama ma yanke hukunci. A nan za ku zauna har ku tafi. Yanzu bari ma in sa ma a kawo muku ma drinks ku fara sha before ma mu je mu ci abinci. Nan jiran ku muke yi ba mu ci komai ba sai kun zo, dan ma na ce ma tare za mu yi lunch ɗin. Sai ta koma kiran 'yar aikin nasu. Babu jimawa sai ga ta fito da gudu tana cewa anti gane. Kin ga baƙi na kuma sun zo ko baki kawo musu ma drinks ba. Bayan na ce ma karki yi nesa da nan. Maza maza haɗo musu snacks ki kawo musu, sannan ki kira min ma Aisha ɗakin ta. Cikin girmamawa ta amsa mata before ma ta tashi ta tafi da saurinta. Su kuma suka ci gaba da hiransu cikin raha da dariya. Har sanda ma mai aikin ta kawo musu abun taɓawa suka ɗauka suna ci, still dai suna hiransu. Malik ya ce uncle baya nan ne wai? Baya nan fa, amma na san ma da kwana 2 ma zai dawo saboda hidiman mu sun yi mishi yawa ne shi yasa. Maybe ma za mu tafi ma sai za mu tafi ma bai dawo ba kenan. Ku yaushe za ku tafi? Ta tambaye shi tana kallon sa. Nan da 2 days ɗin ma insha Allah za mu tafi. Ta ce okay, za ku haɗu ma kafin ma ku tafi tunda dai kuna tare da ni. Ta ƙare magana tana murmusawa. Su kuma sai suka yi dariya kawai. Wail Malik yana cewa wai anti ina amaryar naki da aka yi miki? Nawwara da ke shan juice ta yi saurin ajiyewa tana cewa ni fa wallahi anti da biyu na zo gidan nan fa, don wallahi tunda aka ce an yi miki kishiya abun ya bakanta min rai. Gaskiya gaskiya uncle bai kyauta miki ba. Yanzu menene abun ƙara aure kuna a wannan shekarun? Su fa maza fa na lura da su fa ba sa da tabbas wallahi. Baki Malik ya saki yana kallon ta cikin ikon Allah. Well, Jamima sai dariya take saboda ta san mahalin Nawwara akwai ɗan banzan kishi, duk wanda yake tare da ita dole ne ma ya san halinta.
Bata kai ga yin magana ba sai ga Arab ɗin ta fito. Takunta suka ji, shi yasa duk suka bi suka waiga, ga turare kuma da ya bugi hancinsu lokaci guda. Saukowa take yi daga matattakalar bene cikin taku irin na isa da tsantsar wayewa irin nata. Tana sanye da bakar riga mai tsantsi har iya gwiwanta, sai jan leggings tare da heel shoe red color. Gashin kanta ta yi fakin ɗin shi, sannan ta ɗaura hula mai tuntu wanda ma rabin gashin nata ma ta gaba a buɗe yake saboda style ɗin da ta yi. Ta yi kyau matuƙa saboda yadda kayan suka yi kyau a halittar jikinta, suka bayyana kyakkyawan sirrin jikinta suka fito. Duk da fuskarta babu makeup, amma ta shafa lipstick mai maiko, sai glowing yake yi a bakin nata. Daga nesa ma ana iya hango shining ɗin bakin nata. Wani irin shock Malik ya shiga da ganin fuskar Arab a wannan lokaci. Bai yarda cewa ita ba ne, shi yasa ma ya kasa motsi, tunaninsa ma ya tsaya cak, illa idanuwansa da suke ta yawo a kowane saƙo da lungu na jikinta. Wel Nawara kuwa ita kanta kyawun Arab ɗin ya ruɗe ta har ma ta kasa ɗauke idanuwa a kanta tsaban yadda ta yi mata mugun kyau, tamkar hawainiya saboda yadda take sarrafa jikinta. Ita kuwa Arab ko kaɗan bata damu ma da irin kallon da suke mata ba, dan ita ma ɗin idanuwanta ta zuba musu. Malik Wani irin shock Malik ɗin ya shiga da ganin fuskar Arab a wannan lokaci. Bai da cewa ita bace, shi ya sa ma ya kasa motsi, tunaninsa ya tsaya cak, illa idanuwansa da suke yawo a kowane lungu da saƙo na jikinta. Well, Nawara kuwa ita kanta kyawun Arab ɗin ya ruɗe ta har ma ta kasa ɗauke idanuwa a kanta tsaban yadda ta yi mata mugun kyau, tamkar ma hawainiya saboda yadda take sarrafa jikinta. Ita kuwa Arab ko kaɗan bata damu da irin kallo da suke mata ba, don ita ma ɗin idanuwanta ta zuba musu, musamman ma Malik. Amma cikin jan aji sai ta ɗauke idanuwan nata saboda ganin ta iso wajen. Ta ƙariso da murmushi akan fuskarta ta ce, "Sannunku da zuwa." Tana zama a kujerar da ke kallon wanda ma suke zaune, tunda ma duk suna kan three seater ne, sun sanya Jamima a tsakiya. Jamima ta ce, "Wannan ita ce Aisha, matar uncle ɗinku, ita ce abokiyar zamana." "Me?" Cewar Nawara da ta kasa riƙe mamakinta. Malik kuwa har an miƙewa ya yi tsaban yadda magana ta buge shi. Tabbas Arab yake gani a gabansa wacce yake fatan a ce yau Allah ya haɗa su, amma kuma mummunar maganar da ya ji Jamima ta furta sai da ya sa lokaci ɗaya ya firgice, ya shiga wani hali, zufa na keto mishi. Da sauri Nawara ta kalle shi ta ce, "Menene haka ɗaya? Lafiya?" Ita ma Jamima tambayar da ta yi masa kenan, domin ba wanda bai ga rikicewar tasa ba. Well, Arab na kallonsa ba tare ma da ta furta uffan ba, sai dai kan mamakin ta yadda ma yake mata wannan kallon ƙurilla kamar maye. Shi kuma ma zama yayi yana kama kanshi, ya ma kasa furta komai, duk ya biya rikice har jikinsa ma rawa yake yi. Shi yasa hankalinsu ya tashi, dan a tunaninsu wani abun ne ya same shi. Gashi ya ƙi musu magana bare ma su san ma me ke faruwa. Nawara miƙewa ta yi ta dawo wurinsa, duk ta bi ta gama ruɗewa ita ma. Dafa shi ta yi tana kiran sunan shi kamar ma za ta yi kuka. "Wai lafiya da me ke faruwa da kai ne?" Da ƙyar ya iya furta "Babu", yana ɗago kansa tare da zubawa Arab idanuwansa da suka soma canza kala zuwa wasu kala. "Wai me ke damunka, Abdul? Ya za a yi ka ce babu komai bayan ma muna zaune lafiya yanzu?" in ji Jamima cike da damuwa a fuskarta ita ma. "Babu komai anti. Kaina ne ya ɗan sara min," ya furta a hankali yana rumtse idanuwansa. Jamima ta ce, "Ayya, sorry, Allah ya baka lafiya, bari in samo maka magani, ina zuwa." Sai ta miƙe da sauri ta wuce. Well, Nawara sai sannu take mishi tana rattaba shi, duk ta bi ta rikice. Arab kuwa taɓe baki kawai ta don ita ma haushi ma yake bata ganin yadda ma ya ɗago kai yana kallon ta a sace kamar ma wani tsohon maye, amma kuma wai bashi da lafiya. Alama ya nuna mata akwai wani abu a ransa ne saboda kallon da yake mata, ko dai ma ya san ni ne, wata zuciyar ta kawo mata wannan tunani. Sai kuma mata taɓe baki tana ɗage kafaɗa bata damu ba in ma ya santa. Jamima na dawowa ta bashi magani ya sha, sai sannu suke mishi. Ya so ya bar wurin amma ba zai iya ba, domin ganin Arab ya fi mishi komai a yanzu. Ba zai taɓa iya jirgawa a wurin ba bayan ma ya ga yarinyar da yake burin gani a rayuwarsa. Ga ta a gabansa tamkar mafarki, anya dai ba mafarki ma yake yi ba har yanzu. Zuciyarsa ta hautsi ne gaba ɗaya don ma bai taɓa tunanin ganin ta ba. Murna zai yi koko ihu, ya rasa ma yadda ya kamata ma ya yi tsaban farin ciki da yake ji a cikin ransa. Sai dai kan abin da ke ruguza mishi farin cikin a nan take idan ma ya tuna kalaman Jamima na cewa ita ce matar uncle ɗinsu. Wannan wace irin mummunan ƙaddara ce, yau ga ta ya ganta amma wai a matsayin matar uncle ɗin shi. Shikenan ya rasa ma, ya rasa ta kenan.
No, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin dai ya yi ma wa kansa alkawari ko tana da aure sai ta zama tashi. Baya da sukuni ko kaɗan a wannan lokaci, ya kasa ma furta komai, hankalinsa ma kacokam yana kanta duk da ma baya fahimtar me ke faruwa a wurin. Ita kanta Arab ta gama tsarguwa da wannan shegen kallo da yake mata, bare ma ita ma tana jin kamar ma ta taɓa ganin mai kama da shi, mai bi ma ya santa ne, shi yasa ma ta miƙe za ta bar wurin. Amma sai Jamima ta ce ta tsaya tun da dai abinci za su ci, haka ta ba su umarni suka ci abinci. Babu musu suka miƙe su duka suka wuce wurin. Nawara na manne a jikin Malik ɗin ta hana shi sakat, sai kula irin yadda amarya take baiwa ango take bashi. Ita ta yi sabin ɗinsu ta tura mishi abinci a gabansa, sai kuma ta ce ko ta bashi abincin da kanta tun da ta gama ya ƙi ci. Jamima ta ce, "Oh, wa ya ga masoya? A gabana ma sun nunawa kuke yi kenan ko?" Arab ta so tashi ta ce ta ƙoshi, sai ta koma falo ta zauna. Shi ma sai Malik ɗin ya tashi tsalan ya ce ya ƙoshi. Da mamaki Nawara ta kalle shi ta ce, "Ɗaya babba ka ci komai ba. Ka zauna kawai ka ci ko kaɗan ne don Allah ka ji?" Ba na ci, ba zan iya cin komai ba yanzu. Bakina babu daɗi. Zuwa an jima zan ci. Ya yi maganar yana yin gaba zuwa falo. Nawara ganin ya zauna a falo tare da Arab sai kawai ta miƙe ta koma wurinsa ta manne mishi tana jan shi da hira don ma ta ɗauke mishi hankali. Amma san ma bata san cewa ma ba ta ita yake yi ba. Hankalinsa yana akan Arab wacce ta duƙufa tana latsa wayanta tunda ta ga zuwan shi wurin. A sace ke kallonta, baya son Nawara ta gane, shi yasa ma yake dan biye mata dan ma kar ta zargi wani abun, tunda dai ya san halinta shegen kishi, yanzu sai ta iya gano wani abun kuma ga wayo. Ana haka Arab ɗin ta ɗago kanta saboda a jikinta tana jin irin kallo da yake tsare ta da shi, shi yasa ta ɗago ita ma ta zuba mishi idanuwa. Suna haɗa idanuwa ta sakar mishi harara tana yatsa ne fuska, well shi kuma sai ya sakar mata da signal yana ɗan mata murmushi da wani irin narkakken kallo da ya jefa mata. Tuni Arab ta gane manufarsa, kasancewar ta 'yar hannu, domin in dai akwai abu a ran mutum za ka iya fahimta ko daga irin kallo da zai maka. Ita ma ta fahimce shi, shi yasa ma ta saki guntun murmushi kawai tana ɗauke kanta saboda zuwan Jamima wurin. Sai ta miƙe ta ce, "Anti, bari in shiga ɗaki zan yi call." Bayan ta amsa mata ne sai ta yi gaba kamar ma za ta tafi, kuma sai ta sake haɗa idanuwa da Malik ɗin, suka sakar wa junansu murmushi a tare, don ita ma burge ta yi, bare ma yadda ta gan shi mai kyau, da alama ma yana da tsananin tsafta ko da kallon yanayin sama komai nashi kamar ma ka sace, musamman ma jikinsa na ƙirar ƙarfafa shi ya fi ruɗanta, har kwaɗayinsa ma ta ji tana yi. Tun da ta tafi bata sake bari sun haɗa idanuwa ba don ta ƙi fitowa bare ma su ga juna. Shi kuwa Malik duk ya bi ya zuba idanuwa ga ya zuba ido ya ga mata fito, amma shiru. Suna zaune sallah kaɗai ma yake tayar da su suna hira. Gashi nan wada ta dame su da hiran Arab ɗin, sai su bukanta take yi saboda wai akan me ma Jamima za ta yadda a tura mata wannan yar shilan yarinyar ruwan Larabawa. Gani take kawai ma ta zo musu ma wayo ne, don ma daga gani ma idanuwanta a buɗe suke. Za ta raba ta ma da mijinta ne zama nata. Za ta raba ta da mijinta ya zama nata ita kaɗai. Don irin su ba sa da mutunci, bare ma a ce mata haihu da uncle, sai abun da ta yi da shi kenan. Malik ya ce, "Ke dai kan bakya da wani tunani sai ma na kishi. Ki daina ma haka dan Allah. Haka kawai ma baki san ma yarinya ba ki kama ki riƙe ki riƙa kwatanta ta da abun ma da bai dace ba." Sosai Nawara ta yi mamakin yadda ya fitittike ta yana ta faɗa, alama ma ya ji haushin maganar nata. Shi yasa ta ce, "Wai tsaya da ya me ma haɗin kama da yarinyar nan ma da kake son kare ta? Ban fa gane me ma kake nufi ba. Ban gane ma inda ka dosa ba, me kake nufi? Eh?" Jamima ta katse su ta ce, "Ya isa ka dan Allah, ba na son ma wannan magana ne ma. Nawara, ba yanda kika ɗauki Aisha haka take ba. Tana da kirki kuma ma muna zaune lafiya. Ni ma ban damu ba dan ma Alhaji ya kawo min ma ita a kishiya saboda ni na ba shi goyon bayan ya ƙara aure. Gwara ma ki faɗa ma anti, gwara ma ki faɗa mata anti, tunda ma ba kowa ba ne irin ta." Kishi yana rufa mata idanuwa gaba ɗaya ma sai ta mamanta ma da ma abun da yake daidai, ta gagara bambance daidai da ba daidai ba. Taɓɗi jam, wallahi tallahi a kanka sai dai ka ce min mahaukaciya Malik. Ni da a ce ka yi min kishiya gwara ma in mutu ma da in ga bakar ranan nan, bare ma a ce ni da kaina ma na buƙaci haka. Gwara ma idan ma akwai hakan ma a ranka ma tun wuri ma ka cire, don ni ba irin sauran matan nan ba ne da za su iya sadaukar da mijinsu ga wata. Kai nawa ne, Ni taka ce, babu wacce ma ba wata mace da za ta shigo cikin mu ta zauna. Ehen. Jamima ta ce, lallai Nawwara, na yadda kishi ya rufe miki idanuwa, amma kafin hakan ta kai ga faɗa, gwara ma mu bar zancen kamun ma mu kai ga yin faɗa. Don Allah, don na ga ma alama ma ba kya da sauƙi akan al'amarin nan. Da haka suka bar zancen suka yi ta hiransu, amma Malik ya ƙi sakin jikinsa. Ƙarshe ɗakin da aka basu a nan downstairs ya shiga ya kwanta a saman gado. Ya ma kasa kataɓo saboda damuwar da ta taru ta yi mishi yawa. Ta ya zai ɓullo wa lamarin? Don yana gani dai ba zai iya ƙyale Arab ba, zuciyarsa ba za ta taɓa haƙura da ita ba, bare a ce wai yanzu da yake sake jin tsananin soyayyarta yana ƙara nunnunkuwa a ransa. Bai taɓa tunanin haka take ba, domin sosai take sake sauyawa fiye ma da yadda ma yake ganin ta a hoto. Ta ƙara girma ba kamar a cikin hoto ba, tabbas ita ɗin ce, domin ko ya ta koma ba zai taɓa kasa gane ta ba. Komai nata mai kyau ne, Allah ya bata komai ga sunan mai daɗi. Aisha ya furta a labbansa cikin farin ciki da baya misaltuwa yana murmusawa. Ya rasa ma wanda ma zai iya faɗa ma wannan tsantsar farin ciki da yake ji a ransa saboda arba da yayi da wacce yake jin soyayyarta daban da kowace mace. Hakika yau babbar sa'a ce a gare shi. Dole ya ɗauki waya domin kiran Senior ya bayyana mishi, but sai ya dakatar saboda shigowar Nawwara cikin ɗakin. Har dare ya kasa sukuni duk abin da yake, domin ƙiri-ƙiri barci ya ƙi ya ɗauke shi a daren. Ba zai iya haƙura ba tare da ya je gare ta ba, amma ta yaya? Can cikin dare dai ya tabbatar da Nawwara ta yi bacci, sannan ya lallaɓa ya fice. Sama ya haura tunda ya tabbatar a nan ɗakin su yake, amma abun damuwar bai san ma ina zai nufa ba. Ɗaya faɗin ya bi tunda dai ya san Jamima ce ma a wancan faɗin, dole zai kasance ita tana wannan ɗin. Shi yasa ma ya lallaɓa ya shige cikin ƙaramin falo da ya ji a buɗe. Duk babu haske a ko'ina tunda dai duk an kashe globe ɗin nashi. Sai da ma ya dudduba sauran ɗakunan bai ganta ba, sannan ya nufi wadda take ciki. Ai kuwa yana shiga ya hango ta a cikin ɗan hasken fitila da ta bari. Tana kwance ta yi malale a saman gado, daga ita sai wata figigiyar rigan bacci mai ruwan orange, da ita da babu duk ɗaya, domin komai na jikinta ana gani. Gashi ta yaye can saman cinyoyinta duk a waje suke, da alama ta yi nisa a barcinta, don ma yadda ma take sakin numfashi mai ɗan ƙarfi za ka san cewa ta daɗe tana bacci. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke lokaci ɗaya kwaɗaitu da ganin kyakkyawan suran jikinta. Gaba ɗaya jinsa yake cikin wani irin feelings ɗin da bai taɓa jin makamancinsa ba. A hankali ya ɗaura hannuwansa a saman maransa yana wani sauƙi numfashi akai-akai. Ba zai iya haƙura da abin da zuciyarsa take kitsa mishi ba. Shi yasa nan take nufi kan gado cikin wani irin yanayi da ya kasa control ɗin kansa. A hankali ya isa kan gado ya hau yana kai hannuwansa jikinta, jin tattausan skin ɗinta sai da ya sake shiga wani irin hali lokaci ɗaya ya sauke numfashi. Gaba ɗaya ya soma ficewa a hayyacinsa saboda yadda ya soma shafa jikinta, wayar ƙamshin turarenta yana ƙara shige masa hanci kamar zai ɗauke masa numfashi. Shi yasa da ƙyar ma yake fisge numfashin yana ƙara shige mata cikin jiki. Cikin salo yana sarrafa ta. Yayin da Arab kuwa sosai ta sha mamakin jin kamar mutum a jikinta, lokaci ɗaya ta farka saboda jin ya damƙe mata breast yana ƙoƙarin fito mata da su daga riga. Lokaci ɗaya ta buɗe idanuwa ta zuba mishi tana shirin ƙwalla ƙara domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba, kwata-kwata bata gane ko waye ba. Jin ta saki ihu hakan ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa, da sauri ya kai hannuwansa saman bakinta yana cewa, "Baby, ni ce, ni ne, baby." Ya furta a hankali yana kallonta. Ita ma kallon shi take, zuciyarta na tsananin bugawa saboda har yanzu a tsorace take. Da sauri ta miƙe zaune tana janye jikinta cikin mamakin ganin shi, but ta gaza buɗe bakinta bare ma ta furta wani kalma. Shi ma sai ya miƙe zaune yana ƙoƙarin kama hannuwanta da cewa, "Baby, ki haƙuri, na tsorata ki ko?" Hannunta ta fusge cikin jin haushi ta ce, "Wannan wani irin hauka ne? Me ka shigo min a ɗaki? I'm sorry, don Allah ki rage murya mu yi magana na fahimta." Tsaki ta ja tana sauka daga kan gado tare da gyara riganta, ta shige toilet ta bugo kofan da ƙarfi. Shiru Malik ɗin yayi, ya rasa ma abun da yake mishi daɗi, shi kanshi bai san ma me yasa ya aikata wannan aika aikan ba, idan ma kuma ta tona mishi asiri fa, me yasa ma yayi wannan gangancin ba tare da ya so mutun karanta ba? Wayyo! Shiru ya ji bata fito ba, sai ya miƙe jiki a sanye ya soma zagayewa a wurin, yana ta kallon Kofan toilet ɗin kamar ma ya shiga haka yake ji. Duk ya biya gama soso cewa ga tsananin sha'awarta da ya taso mishi. Burinsa kawai dai ya ji shi a jikinta. Gaskiya ba zai iya fita ba, dole ne ma sai ya koma ko ma menene ma inda zai samu cikin burinsa shikenan. Fitowar Arab ɗin shi ya tsayar da shi daga inda yake tsaye tare da binta da wani kallo, yana son makarantar yanayinta. Ita ko fuskarta ta wanke da ta shiga toilet ɗin. Tana fitowa kallo ɗaya ta mishi, sannan ta haye kan gado ta zauna. Sai da ta bi shi da kallo fuskanta babu walwala ta ce, "So what do you want in my place? What are you looking for? Me yasa ma ka shigo min ma ba tare da izini na ba? Me ka aikata kenan?" Ki haƙuri. I'm very sorry. Na kasa jurewa ne and I love you so much. Ya furta hakan cikin wani irin yanayi yana tsaye a wurin ba tare ma da ya motsa ba. Wai ita kuma sai ta sake ɗaure fuska da cewa, "I don't understand what you mean. Ina matar aure kake so na?" Tahowa ya a hankali zuwa wurin gado, sai ya samu wuri ya zauna yana fuskantanta. Na kasa jurewa ne baby, wallahi son ki ne yasa na aikata hakan, kuma ba zan taɓa iya sukuni ba har sai na ga na mallake ki. Sannan na san baki san ni ba, but ni na san ki da jimawa, kuma tun ba yanzu ba nake tsananin ƙaunar ki. To, yanzu in na ce na dakata a nan wurin sai ki ji kamar zaki mare ni, kamar zaki zungure min ƙeya ko? A zungure ba zan zunguru ba saboda ni ina ta cikin waya, kuma mutum ya isa ya sa hannu ya zunguro min kai ya gani. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba wanda tare suke.